Ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi fa arudda salama alaihi. Ba wanda zai yi min sallama sai Allah ya dawo min da ruhina, ni Muhammadu Rasulullahi na mayar masa da amsa bisa sallaman da ya yi min. Dan haka mu ma muna maka sallama, assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya khaira khalqillah, assalamu alaika ya safwatallah, assalatu wassalamu alaika ya sayyida waladi Adam. Muna maka sallama ya Rasulallah. Sannan wa qala Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu, qultu ya Rasulallah, inni uksiru salata alaik, fakam aj'alu laka min salati? فقال ما شئت. قال الربع يا رسول الله. قال ما شئت وإن زدت فهو خير لك. قال النصف يا رسول الله. قال ما شئت وإن زدت فهو خير لك. قال أجعل لك صلاتي كلها. قال إذن تكفى همك ويغفر ذنبك. الله أكبر. Wannan hadisin na Ubay ibn Ka'ab ne, yace qultu, na ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, inni uksiru salata alaika, ina yawan yi maka salati, fa kam aj'alu laka min salati, salatin da zan maka kaman ya yaddan ɗauki adadinsa a cikin ibada na, kaso nawa ya kamata na mayar yi maka salati? Sai annabi ya ce ma shi'ita, abin da ka ga dama, duk abin da kake da iko. Ƙala, sai ya ce arrubu'u ya Rasulallah, ɗaya cikin kashi huɗu na ibada na zan na yi maka salati. Annabi ya ce ma shi'ita wa in zitta fa huwa khairul lak, duk yanda ka samu dama, amma in ka ƙara ya fi maka alkhairi. Ya ce annisfu ya Rasulallah, dan mayar da duk ibada na rabinta yi maka salati ne. Annabi ya sake ce ma shi'ita wa in zitta fa huwa khairul lak, abinda ka ga dama, amma in ka ƙara ya fiye maka alkhairi. Ƙala, sai ya ce ya Rasulallah, aj'alu laka salati kullaha, zan mayar da duk addu'a na da dukkanin ibada na yi maka salati. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce izan tukfa hammuk wa yughfaru zambuk, ai kuwa da a isar maka da bakin cikinka, za a gafarta maka zunubanka. Ma'ana ba sai ka roƙi komai ba, in dai za ka zauna ka kama salatin annabi, to salatin annabi za ta nannaɗe duk buƙatunka, za ta yaye duk baƙin cikinka, za ta ɗaukaka darajanka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aqrabukum ilayya yawmal qiyamati aktsarukum alayya salatan, wanda yafi kowa kusanci da ni ranar alkiyama shine wanda yafi yawaita yi min salati. Saboda haka al'amarin babban al'amari ne, shi yasa da aka ga duk magabata ba su yi wasa da al'amarin salati wa manzon Allah ba. A wancan satin na faɗa mana kissan rubuta Dala'ilul Khairat wa Shawariqul Anwar. Kissan rubuta Dala'ilul Khairat babban al'amari ne. Al-Imamul Jazuli, Allah Ubangiji ya yarda da shi, ya ƙara masa yarda, ya ce ina cikin tafiya sai na ga wata mata ta je ɗiban ruwa a rijiya, sai na ga ta miƙa hannunta kawai, sai na ga ruwa ya biyo hannunta babu guga. Sai na ruɗe ina tambayanta bima nilti hazihil karama, da me kika samu wannan karaman, da me Allah ya baki wannan karaman? Ta ce bis salati wassalami ala man iza mashafil barri al-aqfari ta'allaqat al-wuhushu bi azyalihi. Na yi ne da salati da sallama wa annabin da idan yana tafiya a daji dabbobin daji suna kama gezansa suna neman albarkansa. Daga nan kuwa al'imamul Jazuli ya ce ban ci ta zama ba, ya fara haɗa salatan annabi, yana tara salatan annabi sai da ya tara dukkanin salatan da aka yi wa annabi a zamanin da ya shuɗe gabanin zamaninsa, sai da ya tara su a cikin littafin Dala'ilul Khairati. Don haka Dala'ilul Khairati babban littafi ne da aka samu magabatanmu akan sauke wa mara lafiya, akan karanta domin neman biyan buƙata, akan karanta domin neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, saboda abin da littafin ya kunso na yawan salatan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka kada ka yi wasa wajen yin salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kaman malam ya faɗa maka cewa wato yana cikin abin da za ka gode ma Allah da shi.
Idan ka tashi daga ru'ya da sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ka yi ma annabi salati, ka yawaita yi masa salati. Kuma ya faɗa mana ga falalolin salati, ga abin da salati yake gadarwa mutum na matsayi da maziyya. Kuma kada ka zaci cewa salatin ka ga annabi za ka ƙara annabi ne, ko za ka nema ma annabi abin da ba yi da shi ne, ko za ka ƙara ma annabi wata daraja ne ko ɗaukaka. A'a, kai ne za ka ƙara ma kanka daraja da ɗaukaka. Shi annabi ya wadata ga barin salatinka ko baka yi ba, domin Allah mahaliccinsa shi yake masa salati. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikunsa suna yi ma annabi salati. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Idan kuwa Allah wanda farkonsa ba yi da farko, ƙarshensa ba yi da ƙarshe, yana yin salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ikun da la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, aikin su kenan yin salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam. To kai in ka yi ma annabi salati ba za ka ƙara annabi da komai ba, sai dai ka ƙara ma kanka ɗaukaka da kusanci da manzon Allah. Shi yasa masana ma suke cewa salatin annabi, inda mutum zai ƙi yin salatin annabi da gangan a mazhaban al'imamu Shafi'i a cikin sallah, to Allah bai karɓi wannan sallan ba. Ka yi sallah ka idar babu salatin annabi, to Allah bai karɓa ba. Ya ahla baiti rasulillahi hubbukumu fardun min Allah fil qur'ani anzalahu yakfikum min azimil qadri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Ya ku iyalan annabi, san ku farilla ne. Fil qur'ani anzalahu, a alqur'ani Allah ya saukar. Yakfikum min azimil qadri, ya ishe ku girman daraja da matsayi. Annakum, ku ɗin nan, man lam yusalli alaikum, wanda yayi sallah bai yi muku salati ba, la salata lahu, ba yi da sallah. To kun ga al'amarin babban al'amari ne. To al'amari na bakwai wadda ake bukatan wanda ya yi ru'ya da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yayi, an yuhsina akhlaqahu wa yuhazziba tiba'ahu wa yaqtadi biman an'ama Allahu alaihi bi ru'yatihi litakuna hadhihi ar-ru'ya bidayatu at-tariqi wa fatihatu al-khairi. Fa nahnu ma'muruna bi ittiba'i an-nabiy sallallahu alaihi wasallam suratan wa siratan wa sarira.